Duk lokacin da mace ta gane cewa ka fi son ta fiye da take son ka, in kai wasa soyayyan za ta iya rabuwa da kai, saboda ita mace ta fi son ita ta yi investing fiye da kai ka yi investing a soyayya. Me nake nufi da investing? Idan ya zama na cewa ita take maka flashing, ita take kiranka da kuɗinta, you understand, tana baka lokaci, kana zuwa gunta hira, kana jin damuwanta, tana iya maka wani kyauta daga gunta, ta iya maka wani kyauta. To yana da wahala mace ta rabu da mutumin da ta yi investing a soyayya, energy nata da lokacinta. Saboda me? Saboda za ta ringa tunanin shi. Ita kuma mace duk abun da take tunanin shi tana son wannan abun kuma tana jimawa da wannan abun. Abun da yawanci maza ba su gane ba. In ya zama na cewa kai kake mata flashing, kai kake kiranta, kai kake kiranta sau biyu, you understand, kowane rana, kai komai kai kake yi, duk komai nata kai kake yi, ita ba ta yi maka. Soyayyan ya koma one sided soyayya. Ya zama na cewa kai ne ka fi damuwa da ita, kai ne kake kiranta, you understand, da safe, da yamma kai kake kiranta. Kai kake cewa za ka zo gunta kafin ta yi approving, you understand, komai kai kake fara faɗi, ita ba ta faɗi. Kai ne kake fara cewa zan zo gunta. Ba ta taɓa cewa da Allah ina son in ganka. Because dole ne sai ta yi tunaninka, ta ji cewa tana missing ɗinka, za ta ce maka ina so in ganka, you understand. Kullum kai ne kake missing ɗinta, kullum kai ne kake kiranta, kullum kai kake komai kake fara yi. Ya zama na cewa kai ne ka fi son ta, soyayyan ba inda zai je. Because ita mace ta fi rabuwa da wanda yake nuna mata cewa shi yake yin abu 100% a kanta. Saboda me? Za ta ji daga ƙarshe cewa ya gundure ta, ya ishe ta, yanzu kuma ba ta buƙatar soyayyansa. Saboda me? Ita ta same shi da sauƙi da arha. Duk abun da mace ta samu da sauƙi da arha, ba ta ganin darajan abun, ba ta ganin abun za ta ci gaba da zama da shi. Saboda me? Tana ganin yanzu ta same shi. Duk wanda yake ba ta ciwon kai, wanda bai damu sosai ba, to ita ta fi damuwa da shi. Ita mace a cikin saurayinta akwai wanda bai damu ba, ya fi damuwa da kasuwancin shi. Akwai wanda bai da lokacinta, to ita ta fi damuwa, ta fi ba shi lokaci. Ita ta fi cewa, ta fi complaining, tana yawan ƙorafi cewa baya damuwa da ita. Duk wanda ka ji mace tana ƙorafi cewa baya damuwa da ita, baya kiranta, to shi ne ta fi son shi. Duk wanda kuma ta ji yana kiranta a waya tana nuna cewa tana aiki ne, shi yasa ba ta kira shi ba, to ita shi yake son ta, ba shi take son shi ba. Ya kamata ka gane cewa kar ka zama na cewa a cikin layin da mace za ta ce maka a ta ga missed call ɗinka ne amma tana aiki ne za ta kira ka. Kar ka yarda da wannan. Kar ka zama cikin saurayin da mace take cewa bari zan kira ka. Kar ka zama a cikin layin wannan. Ka gundure ta, kana cikin layin wanda suka gundure ta, kana cikin layin wanda suka fara isanta, kana cikin layin wanda za ta rabu da kai. Ka zama na cewa ta ce tana complaining, tana kiranka ba ka ɗaukan waya, tana kiranka kana busy, ka ce za ka kira ta ba ka kira ta ba. Tana chatting ɗinka cewa kai kuma kana ka zama layin cewa kai ne ake complaining a kanka, ba kai kake complaining ba. To shine all the times tunaninta zai koma kai ne take tunani, kai ne take tunani. Tunaninta zai koma me? Tana investing me? Tana investing a soyayya. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.